Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, wata rana ya umarci ɗan shi Abdullahi da ya saki matar shi. Abdullahi hankalin shi ya tashi don yana son matar. Ya kai gwauro, ya kai mari, ya rasa yadda zai yi. Umar ya kafe a kan sai ya sake ta. Yana zuwa wurin Annabi, sai Annabi ya ce: "Ati abaka fatalliqaha, ka yi wa mahaifinka da'a, ka je ka sake ta." Abin da ya faru kenan. Yau mahaifin nashi da'a, ya je kuma ya sake ta. Haka al'amarin yake. Waɗannan maganganun, kar ka waiwayi janibi irin janibin da 'yan boko suke kalla, a ce to amma yanzu, to yanzu wannan ɗan an yi mishi adalci? A'a, yanzu matsala adalci da zalunci bata taso ba, don Allah ya share ta tsakanin ɗa da uba. Ka kiyaye wannan da kyau. Kamar yadda Allah ya share wannan matsala tsakanin shi da bawa, da Allah zai ɗauki miliyoyi ya azurta Hassan, ya talauta Husaini da suka fito ciki ɗaya suka zauna lokaci guda, ba za a ce Allah ya zalunci Husaini ba. Abin da Allah ya yi daidai. Don haka daga cikin sunayen Allah akwai al'adl. To amma da ike iyaye bayi ne na Allah, su sai Allah bai bar musu wannan dokar haka a buɗe ba. To amma kuma akwai abubuwan da idan mahaifi ya sa ɗa, idan da wani ne ya yi, sai a ce ya yi zalunci, amma uba ne sai a ce ba zalunci ba ne. Don haka da mahaifinka zai tursasa ka, ka ainihin wato saki matarka, to yanzu magana cewa amma dai wannan abin ai bai dace ba, ai shi ma ya san bai dace ba, a'a, ja bakinka kai shiru. Shi yasa kaga saboda girman haƙƙin aka ce da uba zai kashe ɗan shi to babu kisasi. Ba ana magana kisan kai na kuskure ba, ba ta taso ba. Kisan kai na ganganci ya kashe ɗan shi, aka ce babu mai yin wannan kisasin a nan duniya, a bari sai sun je lahira. Duk wannan ba cewa aka yi to kashe ɗanka tunda ka ji an ce babu kisasi ba, ba haka nassin yake cewa ba. Abin da nassin yake cewa shine me? Shine ka gane iyaye suna da daraja. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, wata rana ya umarci ɗan shi Abdullahi da ya saki matar shi. Abdullahi hankalin shi ya tashi don yana son matar. Ya kai gwauro, ya kai mari, ya rasa yadda zai yi. Umar ya kafe a kan sai ya sake ta. Yana zuwa wurin Annabi, sai Annabi ya ce: "Ati abaka fatalliqaha, ka yi wa mahaifinka da'a, ka je ka sake ta." Abin da ya faru kenan. Yau mahaifin nashi da'a, ya je kuma ya sake ta. Haka al'amarin yake. Waɗannan maganganun, kar ka waiwayi janibi irin janibin da 'yan boko suke kalla, a ce to amma yanzu, to yanzu wannan ɗan an yi mishi adalci? A'a, yanzu matsala adalci da zalunci bata taso ba, don Allah ya share ta tsakanin ɗa da uba. Ka kiyaye wannan da kyau. Kamar yadda Allah ya share wannan matsala tsakanin shi da bawa, da Allah zai ɗauki miliyoyi ya azurta Hassan, ya talauta Husaini da suka fito ciki ɗaya suka zauna lokaci guda, ba za a ce Allah ya zalunci Husaini ba. Abin da Allah ya yi daidai. Don haka daga cikin sunayen Allah akwai al'adl. To amma da ike iyaye bayi ne na Allah, su sai Allah bai bar musu wannan dokar haka a buɗe ba. To amma kuma akwai abubuwan da idan mahaifi ya sa ɗa, idan da wani ne ya yi, sai a ce ya yi zalunci, amma uba ne sai a ce ba zalunci ba ne. Don haka da mahaifinka zai tursasa ka, ka ainihin wato saki matarka, to yanzu magana cewa amma dai wannan abin ai bai dace ba, ai shi ma ya san bai dace ba, a'a, ja bakinka kai shiru. Shi yasa kaga saboda girman haƙƙin aka ce da uba zai kashe ɗan shi to babu kisasi. Ba ana magana kisan kai na kuskure ba, ba ta taso ba. Kisan kai na ganganci ya kashe ɗan shi, aka ce babu mai yin wannan kisasin a nan duniya, a bari sai sun je lahira. Duk wannan ba cewa aka yi to kashe ɗanka tunda ka ji an ce babu kisasi ba, ba haka nassin yake cewa ba. Abin da nassin yake cewa shine me? Shine ka gane iyaye suna da daraja. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, Wata rana ya umarci ɗan shi Abdullahi da ya saki matar shi. Abdullahi hankalin shi ya tashi don yana son matar. Ya kai gwauro, ya kai mari, ya rasa yadda zai yi. Umar ya kafe akan sai ya sake ta. Yana zuwa wurin Annabi, sai Annabi ya ce: "Ati abaka fatalliqaha, ka yi wa mahaifinka da'a, ka je ka sake ta." Abin da ya faru kenan. Yau mahaifin nashi da'a, ya je kuma ya sake ta. Haka al'amarin yake. Waɗannan maganganun, kar ka waiwayi janibi irin janibin da 'yan boko suke kalla, a ce to amma yanzu, to yanzu wannan ɗan an yi mishi adalci? A'a, yanzu matsala adalci da zalunci bata taso ba, don Allah ya share ta tsakanin ɗa da uba. Ka kiyaye wannan da kyau. Kamar yadda Allah ya share wannan matsala tsakanin shi da bawa, da Allah zai ɗauki miliyoyi ya azurta Hassan, ya talauta Husaini da suka fito ciki ɗaya suka zauna lokaci guda, ba za a ce Allah ya zalunci Husaini ba. Abin da Allah ya yi daidai. Don haka daga cikin sunayen Allah akwai al'adl. To amma da ike iyaye bayi ne na Allah, su sai Allah bai bar musu wannan dokar haka a buɗe ba. To amma kuma akwai abubuwan da idan mahaifi ya sa ɗa, idan da wani ne ya yi, sai a ce ya yi zalunci, amma uba ne sai a ce ba zalunci ba ne. Don haka da mahaifinka zai tursasa ka ka ainihin wato saki matarka, to yanzu magana cewa amma dai wannan abin ai bai dace ba, ai shi ma ya san bai dace ba, a'a, ja bakinka kai shiru. Shi yasa kaga saboda girman haƙƙin aka ce da uba zai kashe ɗan shi to babu kisasi. Ba ana magana kisan kai na kuskure ba, ba ta taso ba. Kisan kai na ganganci ya kashe ɗan shi, aka ce babu mai yin wannan kisasin a nan duniya, a bari sai sun je lahira. Duk wannan ba cewa aka yi to kashe ɗanka tunda ka ji an ce babu kisasi ba, ba haka nassin yake cewa ba. Abin da nassin yake cewa shine me? Shine ka gane iyaye suna da daraja. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, wata rana ya umarci ɗan shi Abdullahi da ya saki matar shi. Abdullahi hankalin shi ya tashi don yana son matar. Ya kai gwauro, ya kai mari, ya rasa yadda zai yi. Umar ya kafe akan sai ya sake ta. Yana zuwa wurin Annabi, sai Annabi ya ce: "Ati abaka fatalliqaha, ka yi wa mahaifinka da'a, ka je ka sake ta." Abin da ya faru kenan. Yau mahaifin nashi da'a, ya je kuma ya sake ta. Haka al'amarin yake. Waɗannan maganganun, kar ka waiwayi janibi irin janibin da 'yan boko suke kalla, a ce to amma yanzu, to yanzu wannan ɗan an yi mishi adalci? A'a, yanzu matsala adalci da zalunci bata taso ba, don Allah ya share ta tsakanin ɗa da uba. Ka kiyaye wannan da kyau. Kamar yadda Allah ya share wannan matsala tsakanin shi da bawa, da Allah zai ɗauki miliyoyi ya azurta Hassan, ya talauta Husaini da suka fito ciki ɗaya suka zauna lokaci guda, ba za a ce Allah ya zalunci Husaini ba. Abin da Allah ya yi daidai. Don haka daga cikin sunayen Allah akwai al'adl. To amma da ike iyaye bayi ne na Allah, su sai Allah bai bar musu wannan dokar haka a buɗe ba. To amma kuma akwai abubuwan da idan mahaifi ya sa ɗa, idan da wani ne ya yi, sai a ce ya yi zalunci, amma uba ne sai a ce ba zalunci ba ne. Don haka da mahaifinka zai tursasa ka ka ainihin wato saki matarka, to yanzu magana cewa amma dai wannan abin ai bai dace ba, ai shi ma ya san bai dace ba, a'a, ja bakinka kai shiru. Shi yasa kaga saboda girman haƙƙin aka ce da uba zai kashe ɗan shi to babu kisasi. Ba ana magana kisan kai na kuskure ba, ba ta taso ba. Kisan kai na ganganci ya kashe ɗan shi, aka ce babu mai yin wannan kisasin a nan duniya, a bari sai sun je lahira. Duk wannan ba cewa aka yi to kashe ɗanka tunda ka ji an ce babu kisasi ba, ba haka nassin yake cewa ba. Abin da nassin yake cewa shine me? Shine ka gane iyaye suna da daraja. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.